Wannan application ɗin zai iya canza rayuwarka idan ka mai da hankali akan shi, ka fahimci duka abin da ake a cikin wannan application ɗin da zan nuna muku. Ana samun kuɗi da shi. Wannan application ya tara ɗimbin WhatsApp a cikinsa. Akwai business WhatsApp, akwai normal. Amma ana samun kuɗi a WhatsApp ga yadda mutane suke cewa, sai dai waɗansu ba sa kawo ingantacciyar hanyar da ake samu. Idan ka je a Play Store ka yi searching application, za ka ga irinsu suna da yawa, amma na kuɗi ne, sai ka biya kuɗi za ka samu wasu da yawa. Amma shi wannan ko WhatsApp guda 1000 kake buƙata, a free za a baka su, kuma ɗaya bayan ɗaya za ka yi kowane, kuma kowane na nashi lamba. Zan shiga Play Store domin na yi download ɗin shi. Duk da na riga na yi download ɗin shi, zan nuna muku yadda za ku ciro shi, sannan kuma za a ajiye muku link ɗin shi domin ku shiga ku yi amfani da shi ku ciro shi. Muna shigowa Play Store, zai mu danna nan wurin searching, sai mu zo mu yi searching, mu rubuta sunan shi. A sunan shi nan kamar haka, sai ka danna searching, za ka ga ya fito maka haka. In ma ba ka gan shi ba, sai ka yi scrolling ƙasa ka dibo shi. Sannan kuma za a ajiye muku link ɗin shi domin sauƙaƙewa wurin binciko shi. Yanzu tunda muna da shi, za mu dawo mu shige shi kamar haka. Kun gani ko? Na tara WhatsApp da yawa, kusan WhatsApp guda 40 kenan. To kai in ka zo ba za ka gan su gaskiya, guda ɗaya za ka gani, nake tunanin guda ɗaya ne. Wannan ɗin na ma riga na buɗe shi. Yadda za ka yi ka same su da an ka zo, wanda in guda ɗaya ka gani, za ka danne akan shi ne, sai ka danna wannan option ɗin na uku, sai ka zaɓi WhatsApp guda nawa kake so. Yanzu ka ga akwai guda 40, in na sa wannan 20 za su kama 60 kenan. Bara in sa ku gani. Kun gani su ko? Sun kai guda 60. To wa'annan WhatsApp ɗin kowanne in ka bi shi ɗaya bayan ɗaya za ka buɗe shi. Abun idan ma ka shigo ba ga WhatsApp ɗin ba, za ka yi taɓa inda aka rubuta install ɗin nan mai alamar plus ɗin can, za ka taɓa, sai ka yi adding WhatsApp business kake so, in normal WhatsApp kake so. In ka ciro ta, sannan sai ka danna ka yi WhatsApp da yawa. Shine bayan ka buɗe wa'annan WhatsApp ɗin, ka tabbatar cewa ba kowane link kake ɗora musu ba, ba kuma dole ka buɗe. Sannan kuma ana gogiya, da ka danne akan shi haka, ka danna wannan na sama ɗin, kana yin haka zai goge. Kuna fahimta ne ko? Sannan kuma ba wai kowane link ɗin zaka zo ka ɗora musu ba, ka bari ka samu ingantaccen link wanda ba a yin banning sosai, sai ka yi amfani da shi. Na kawo muku wannan bidiyon ne domin ku fara buɗe wa'annan WhatsApp ɗin, ku samu lambobin waya ko na ƙaramin waya ne, domin dai ku dai buɗe WhatsApp ɗin. Daga baya zan kawo muku bidiyon da za ku yi generating link ɗin da yadda za ku samu mutanen da za ku gayyata. Ba ruwanka sai ka ce ka bi wani ka ce wai ya zo ya yi amfani da link ɗinka, ba ruwanka da wannan. Wa'annan WhatsApp ɗin ta ishe ka yi wannan. Yanzu aƙalla a ce ka samu lambobi kamar guda biyar. In aka tura maka link ka buɗe da kai connecting da guda ɗaya, guda huɗun da suka rage sai ka ɗauki link ɗinka ka yi login out ɗin da wancan, sai ka ɗauki link ɗinka ka yi amfani da shi daga nan guda huɗu. Idan ya yi 24 hour, ina tabbatar maka 5,000 ba za ta gaza sauka account ɗinka ba. Shine abin da za ka yi na farko. Yanzu tun da dai na faɗa muku, kun riga kun san yadda ake yin abun na WhatsApp, kun riga kun san yadda ake buɗe WhatsApp, ba sai na shiga na yi muku wani abu. Na riga dai na fara buɗewa da shi, don yanzu haka na buɗe guda ɗaya har na yi connecting. To ba in na ce zan tsaya sai na buɗe muku WhatsApp da sauransu, bidiyon nan zai iya yin tsayi, tunda kun riga kun san yadda ake buɗe WhatsApp da sauransu. Amma bari in shiga guda ɗaya nan domin ku tabbatar da suna yi. Suna yi. Wannan free ne kuma ba wani biyan kuɗi, free ne ake shiga shi. Yanzu bari in shiga, kun gani na riga na buɗe wannan WhatsApp ɗin, har na riga na yi mishi connecting. To kai ma, to abin da za ku fahimta a nan shine idan ka buɗe WhatsApp na farko za ka gan shi a haka. In ka sake buɗe na biyu, shi ma za ka zo ka tarar da shi kamar irin na ɗaya ɗin nan. Kar ka damu da wannan. Idan ka buɗe na farko ka gan shi ya buɗe ma haka, na biyu ɗin ka ga ya haka, kar ka damu da wannan. Kawai ka ci gaba da buɗewa. Amfanin da ake so kawai shine kowanne ka shiga number da ka buɗe shi ita za ka gani. To number ake so ka yi amfani da ita. Kar ka damu da cewa ya dinga kawo ka waje ɗaya. Kowanne ka shiga, number da ka buɗe da ita, ita za ka yi amfani da ita. A nan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Allah ku danna mana alamar subscribing, ku yi like, ku yi following ɗin wannan bidiyo ɗin. Next video zan kawo muku bidiyon da za ku yi generating link da yadda za ku samu wa'annan kuɗaɗen.